Ce dukan ku musulmi za ku je wuta. Suratu Maryam, Sura 19 aya 71. So ku gaya mu. Amma wannan katon makaryacin kila bai san Kur'anin nan ba, ko ba sa so su ga.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da wannan lokaci. Magana ce zan yi akan Azzaman Azzaman, domin na fahimci yana ɗaukan abubuwa da ba shi da ilimi a kai kuma baya bincike gaskiya. Domin abin da na ga yana cewa shine wai a cikin Ƙur'ani akwai aya da ta zo ta ce dukkan musulmi za su shiga wuta. Har ya kawo reference a cikin Suratul Maryam, Sura ta 19 aya ta 71, da ke cewa Allah ya faɗi haka. To, ayar da take cikin Suratul Maryam tabbas ta ce wa in minkum illa wariduha. Wannan aya tana nan cikin Suratul Maryam, Sura ta 19 aya ta 71. Kuma abin da wannan aya take nufi, tana nufin kowa daga cikin mutane da aljanu da Allah ya ɗora wa cewar su bauta masa, don haka ya halicce su, to idan suka saba wa Allah ko kuma suka yi wa Allah biyayya, gaba ɗayansu sai sun wuce ta wani waje da ake cewa siraɗi. Shi yasa Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kenan kowa zai bi ta kan wannan siraɗi, kuma ƙasan wannan siraɗi wuta ce ta jahannama. In mutum ya bi ta kan siraɗi, ya riga ya bi ta kanta kenan. Shi yasa Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya bi ta kanta. To amma tsaya, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam aka jefa shi a cikin wuta, ai bai ji zafin wutar ba, ya samu wato ni'ima ne. To haka mumine waɗanda suka bi Allah za su wuce kamar walƙiya, ba ma za su san wani abu da yake da azaba ba a wannan wucewa da za su yi ta kan wannan wato siraɗi ɗin. Sai dai waɗanda suke cikin wato ɗimuwa ta saɓon Allah, da ba su yadda da gaskiya ba, ba su yadda da musulunci ba, ba musulmi ba ne, kuma ba su yi aiki mai kyau ba, to waɗannan su ne za su faɗa, kuma muna neman tsari da haka. Sannan a cikin musulmi ma, aikin ai ba wai koya kai aiki ba ne za ka samu tsira. Wani zai samu wato ƙuna ta wucewa ta wannan waje, sabida zai wuce ne ba da sauri kamar yadda waɗansu kai aiki na gari ba za su wuce. Waɗansu za su wuce kamar walƙiya. Iya aikinka, iya tsallakewarka, iya kaucewa azabarka. Sabida haka dai wannan aya abin da take nufi kenan. Sannan in ya wuce ya je aya ta 72, Allah ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Ya ce sannan za mu tserar da waɗanda suka ji tsoron Allah suka yi aiki na gari, sannan a bar azzalumai a cikinta. Wato wannan yana ƙara fito da abin fili, abin da na faɗa ɗin cewar shi siraɗi abu ne wanda kowa sai ya bi ta kai, shi yasa wannan aya ta zo a haka. Amma kai fasto Azzaman Azzaman, baka san a cewar cikin Bible akwai wata aya da ta yi kama da wannan ba, har tafi wannan ma sarƙaƙiya? In agunka wannan akwai sarƙaƙiya, yanzu an warware maka. Amma ka je ka duba ka kuma tambaya a cikin littafin Markus Sura ta 9 aya ta 49, an ce kowa sai an wato dabaibaye shi da wuta. Kenan kowa sai ya samu wuta ta jahannama kenan. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, domin ba kwa bin umarnin da Annabi Isa ya zo da shi. Annabi Isa bai taɓa cewa shi Allah ba, kun ce Allah ne. Saboda haka ku kuka da kanku, ku ji wa'azin da ake muku, ba faɗa za ku yi da mu ba. Ku je ku duba abin da muke faɗa muku, muna ba ku references. Na faɗa maka a cikin littafin Marcus, shine Book of Mark, chapter number 9 verse number 49, ta ce all of you will be salted with fire. Kowanne daga cikin ku za a dabaibaye shi, za a shafe shi da wuta. To kaga wannan sai ka je ka nemi ma'ana, tunda ba ni na faɗa ba, Bible ɗinka ne ya faɗa. Sannan ka duba cikin littafin Matta Sura ta 7 aya 21 zuwa 23, Jesus ɗin yake cewa alaihi salam, Annabi Isa kenan, mu a wajenmu Annabi Isa ne, kuma shine Jesus wanda kuke ɓata wa suna kuke cewa Allah ne shi, bayan bai ce shi Allah ba. To ko ya ce.
Duk wanda yake ce masa Ubangiji ba zai shiga mulkin sama ba, sai wanda yake bin ikon Ubangiji shine zai samu wato tsira, ya samu aljanna. Kaga kenan waccan aya ta cikin littafin Markus Sura ta 9 aya ta 49 tana faɗin cewa duk waɗannan da suke cewa Annabi Isa Allah ne fa su za a fa shafe da wannan wutar. Saboda haka ka je kai tunani. Annabi Isa ya faɗa a cikin littafin Matta Sura ta 15 aya ta 8 zuwa ta 9, ya ce waɗannan mutanen kawai suna yabona da bakinsu, amma zuciyoyinsu, zukatansu suna nesa da ni, domin ba wani abu suke bi ba sai dai maganganun mutane, maganganun mutane da suka zo da shi a Bible, kamar su St. Paul, shi ake bin maganganunsa a yau a cikin Bible. Ka je ka yi bincike, ko da Kiristoci sun tabbatar da cewar Kiristancin da kuke bi a yanzu kuma addini da kuka mai da shi Kiristanci ba addinin Yesu ba ne, sai dai ma in za ka kaso na koyarwa da ake bi a yau cikin Kiristanci za ka ba wa wato St. Paul, shine kuke cewa Shawulu, shine Saul, shine kuke faɗa masa cewar wato kuke cewa Manzo Bulus. To ba shi ba Annabi Isa ne ya kawo wannan Kiristancin da kuke kai ba, Manzo Bulus ɗinka ne. Ka je ka duba cikin The Top 100 Most Influential Persons in History wanda Michael H. Hart ya rubuta, kuma ya sa Annabi Isa a mutum na uku wanda ya kawo influence a duniya. Ya faɗi hujjarsa cewar duk da shi Kirista ne, a iya bincike na gaskiya na kwakwa ya tabbatar cewar ba Annabi Isa ba ne yake da alhakin kawo Kiristancin da ake kai a yanzu, St. Paul ne, shine Manzo Bulus ɗin naku. Saboda haka in za ku ci gaba da bin Manzo Bulus, to ku je ku ci gaba da binsa, amma Annabi Isa namu ne, kuma ba za mu yadda ba mu tsaya muna kallon ku kuna ɓatar da mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a cikin addinin Kiristanci, kuma mu mu tsaya mu ja bakin mu mai siru. Za mu duba littafanku mu ba ku hujja, tunda ba wani abu da za ku yarda da shi sai littafanku. Da fatan Allah ya ganar da ku, Allah kuma ya kiyaye mu da sharrinku.
Aya 4, Moses, Annabi Musa yake ce ma mutane shi, ya ce, "The first of all the commandment of all is here, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Ya ce, ku sani ya ku bani Isra'ila, umarni na farko shine ku sani Allah Ubangijinmu da shi da su duka. Ya ce Allah Ubangijinmu Allah ɗaya ne. Kun ga maganan a tsayar da a yi imani da Allah ɗaya shine abin da Annabi Musa ya karanta. Banda shi, in ka duba littafin Ishaya Sura 44 aya 6, Ubangiji yake faɗa a wannan wurin, ya ce, "I am the first, I am the last, and there is no God with me." Ni ne na farko, in ji Allah, shi kaɗai shi ne na farko, kuma shi ne na ƙarshe, sannan ya ce babu wani abun bautawa a tare da shi. Wannan ya ƙara nuna cewa Allah shi kaɗai yake. Ya zo a littafin Sabon Alƙawari, littafin Markus, Sura 12 aya 28 zuwa 30. An tambayi Yesu Almasihu, kuma wanda ya tambayi Yesu Almasihu yana cikin masu rubuta Attaura, cikin malaman Attaura na Annabi Musa. Ya ce, ya kai wannan shugaba, ka faɗa muna wani umarni ne mafi muhimmanci, saboda sun yi zamani da Annabi Musa, suna so su tantance ko Yesu Almasihu shi ma daga wurin Allah yake. Idan ya faɗi wani abun da bai yi daidai da wannan ba, to za su gudu su bar shi, ba za su yarda da shi ba. Sai suka ce Yesu Almasihu ya faɗa musu wani umarni ne mafi muhimmanci. Sai Yesu Almasihu ya ce, "The first of all the commandment of all is here, O Israel. The Lord our God, the Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, and you shall love your neighbor as yourself." Ya ce umarni na farko shine ku sani ya ku Isra'ilawa, Allah Ubangijinmu Allah ɗaya ne, kuma ku so Allah da zuciyarku, da ƙarfinku, da hankalinku, ku so maƙautanku yanda kuke son kanku. Wanda ya san wannan kuma ya sa shi a aikace, sai mai tambayan ya ce, ya fi mutum ya yi hadaya ko kuma ya je ya dinga yin wani ibada. Ka yadda Allah shi kaɗai yake, wannan abu ne mai muhimmanci. Mun ji abin da Annabi Musa ya faɗa, Annabi Yesu Almasihu ya maimaita shi. In ka duba littafin Yohana Sura 17 aya 3, na kusa kammalawa. A Yohana Sura 17 aya 3, Yesu Almasihu zai faɗa mana hanyar dama duk ibadan da muke yi da musulmi da Kirista, me muke nema? Aljanna ko? Kowa yana so idan ya mutu ya samu tsira. To ga inda Yesu Almasihu ya faɗe shi a littafin Yohana Sura 17 aya 3. Yohana Sura 17 aya 3, Yesu Almasihu yake cewa, "This is life eternal." Wannan ita ce hanyar samun rayuwa madawwamiya har abada. Ka ji daɗinka, ba ciwon kai, ba yunwa, ba matsala komi, ka dinga rayuwa kuma babu ma mutuwa. In ne ka samu shiga aljannan Ubangiji, to babu mutuwa har abada. In kana gangare yanda basaraken ga yake lafiya lau, Allah ya ƙara masa lafiya, haka zai dinga jin daɗin shi, babu ran ko bacci ba ka yi, don bacci ma wahala ne. Kana wata yawon ka yanda kake so. Yanzu ka ga mangoro ya nuna, kana so ka sha, da ka kalle shi ka ji ranka yana so ya sha mangoron nan, zai sauko. Ba sai ka yi wahalan ka yi jihuwa ko wannan, duk wahala ne. Kowa shi yasa muke ta kokuwa mu shiga aljanna Allah. Kana so ka ci nama, ba sai ka tsaya wai ka yanka, ka je ka heɗe, ka gasa, a dafa, sannan ka zo ka dinga ɗauka. A'a, a can in dai kana son da zuciyanka ya nuna maka kana so ka ci ƙwan zabbi, to ba sai ka yi wahala yadda Zamfarawa suke wahala ba. Lafiya lau Ubangiji zai sa wannan abun ya zo maka, kana kallon shi an riga umarnin Allah ne. Jesus, Yesu Almasihu yana cewa, "With God all things are possible." Ubangiji shi komai mai sauƙi ne a wurin shi. Da zaran yana son ya yi abu, kawai umarni zai bayar, abun ga ya kasance, nan da nan sai ya zama. Idan ya ce bazan warin ga ya koma akuya, yanzu yanzu zai koma. Idan ya ce ya koma badakkare, ko bai son tsagan dakarkari, yanzu yanzu za ku ga tsagan nan ya fito. To duk yanda yake muku wasan nan ɗazu, ya ga shi ma Allah ya mai da shi badakkare. To saboda Ubangiji shi yana da wannan ƙarfin. To shine Yesu Almasihu yake cewa wanda ke so ya samu rayuwa ta har abada a gobe ranar tashin alƙiyama shine su san ka cewa kai ne kaɗai Allah na gaskiya, kuma su yarda da Yesu Almasihu wanda ka aiko. They shall know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Su san ka kai ne kaɗai Allah na gaskiya, kuma su yarda da ni Yesu Almasihu wanda ka aiko. To ko da Alƙur'ani ya zo littafin ƙarshe, shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ba shi wannan umarnin ya gaskata karantarwa Annabi Musa, ya gaskata karantarwa Yesu Almasihu da duka annabawa.
Eh, amma kalmar da mutane ke amfani su ce la ila, kaga ana yawan yin ta ko? Ita wannan shirka ne. Ita shirka ne. Domin baka karasa ba ka kore Allah gaba ɗaya. Nan ka kawo nafiyun ne babu isbat. Da haka idan abu ya baka mamaki ka ce la ila, wannan shirka ne. Inda rashin sani ne, Allah ya ganar da kai ka gyara, tunasar da kai. In kuma da gangan ne, to ka fita a musulunci. Da haka kalmar la ila, to sai ka kara da illallah. Amma la ila ko la haka ko musamman mata la, kaga la ila ake so. To wannan da dan sauƙi sauƙi, tunda la babu, to kaga ba a san me babu ba. Kaga shi da dan sauƙi sauƙi baka kara da wata. Amma la ila, kai la ila haka abin yake ko ba ka suke faɗa ba? Abin da ya yawaita a bakin mu, wala shirka ce. Saboda in ka ce la ila, ba wani abin bauta, har Allah ma babu shi. To in ka ji wani yayi sai ka ce to ka ce karasa da illallah. Yawwa, to in abu ya ba da mamaki, to ana iya cewa la ilaha illallah ko kai subhanallah, ta'ajjuban kenan. Amma ne to wannan ba matsala a cikinta. Yace laqad hamamtu alla uhaddisa ahadan shay'an abadan. Amma fa da na yi yunkuri saboda mamakin da yi, na yi yunkurin cewa ba zan sake ba wani labarin, ba zan sake ba wa wani labari ba har abada game da wannan matsala ta tashin kiyama. Ai inna ma qultu innakum satarawna ba'da qalilin amran aziman. Abinda nake nufi shine wata ba za ku ga wani al'amari, wato daga nan zuwa lokaci ɗan kaɗan wani al'amari za ku gani mai girma. Wannan al'amari yuhraqul buyut, yana ƙona gidajen mutane. Wa yakunu kaza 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 da kaza za su kasance. Sun maƙala sula nabi ya ce yakhruju dajjalu fi ummati fayankusu 40. Dajjal zai fito cikin al'ummata, zai yi kwana 40 a cikin mutane na banna.
La adri 40 yawman aw 40 shahran aw 40 aman. Ni dai ban sani ba. Kwana 40 zai yi? A'a, wata 40 zai yi, shekara 40 zai yi, ban sani ba. Fa yab'asu Allah ta'ala Isa ibn Maryama ka annahu Urwatu bin Mas'ud. Allahu akbar. Daga nan sai Allah ya turo Annabi Isa. Shi zai zo ya kashe Dajjal. Kuma Annabi Isa yana kama da wani sahabin manzon Allah, Urwa dan Mas'ud. Yana kama da shi. Don manzon Allah ne ya kwatanta shi, ce yana kama da shi, yana kama da wani. Wala Annabi Isa ja ne, yana kuma da gashi ya dan sako wajajen kunnensa irin ta Larabawa haka, yana kuma da gemu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To wannan yana daga cikin mu'ujizar manzon Allah. Yana iya kallon wane ya ce yayi kama da wane, yayi kama da wane. To ya ce to Annabi Isa yayi kama da Urwa dan Mas'ud. Ma'ana idan kana so ka ga sifar kamannin Annabi Isa, ka kalli Urwa dan Mas'ud. To kaga mu ma mana a zamanin bare mu gaishe ba irin wannan da suke buga kalanda ba fa. A wannan dan fim ne yayi. Wannan da kuke ganin shi a kalanda da suke zuwa saka a cocin su dan fim ne. Wala dan fim ne. Ba wanda yake da hoton Annabi Isa duk duniya. Kai shekara nawa lokacin akwai kyamara ne? Ko kun fahimta? Ya ko Annabi Muhammad kana da hoton shi? Kai ka san annabawan Allah kuwa? Annabawan Allah kwarjinin su fa ya wuce ka tsaya ka zana su ma. Ai ba sa zanuwa. Kai sahabbai suka ce manzo Allah fa in mun kalle shi wallahi Allah in ka zo ka ce maka jawabin ya safa annabi yake ce Allah bai iyawa. Saboda kwarjinin sa ya cika maka ido, baka iya misalin ka ga waye ne. Sai dai su yazo annabawa. To ga wasu suna da wata annabi Isa gashi a cocin su. Kai daga nan fa za ka gane fa wanda addini akwai wargi, akwai wasa a cikin sa. Akwai fa wanda Sheikh Hussein Babera ya ɗauki hota ya ce wai wanda shi da Annabi Isa. Shi kanshi mutumin ma an ce ya gaji ya fito ya ce da Allah a da yawo da hotunansa. Ba fa shi ba ne ba Annabi Isa da shi fa ko yayi. Ai kaman wannan fin din na Hamza ne ko? Ai mutane sun ɗauka Hamza ne da gaske. To shi wannan ma da da message ɗin nan ba ma musulmi ba ne. Wanda ya fin na Hamza ba musulmi ba ne. Yana nan ina ga kamar ma ya mutu an ce ko? Amma kaga ai mu da yawa lokacin da muke kallon fim wace ka ba kai ga Hamza. A ya ce ya to wallahi babu da labari wata maganar gaskiya ne ko? Da Annabi Yusuf ko? Kaga shi ke daga yin fim da Annabi Yusuf sai mu ɗauko wata mu ce ga Annabi Yusuf. Ai ga bai yiwuwa. To kaman haka ne ba su ma aka yi fim ɗin Jesus. Tun 1999 ne aka yi wannan ma fim ɗin. Fim ɗin ya jima ai. To tun daga wannan lokacin mutanen suka ɗauki hoton suka ce to ga Yesu nan, ga Jesus nan. Shi kenan malam zai suna nan suna bauta wa wata a cocin su. Eh? To shi ma Jesus ɗin kala kala ne, ka sa akwai ta America, akwai ta hoton nake magana. Eh, ko kun gane? Tun daga nan zaka fara gane cewa a fara yi ai daji da kai. Wala ai daji da kai. Yasa da yawa ga su da suka fahimci addinin ba na gaskiya ba ne, kawai sai suka daina zuwa coci. Su ba su shigo musulunci ba, amma sun ce wallahi kawai sun fahimci church scam ne. Scamming din mutane kawai ake a coci. Kawai sai su ce ai su suna ganin wasu su ma suna ganin kana zuwa coci kai ba kauye ne. Haka su kawai suna yin addini kawai, amma ba sa zuwa coci. In ce shigo musulunci, a su ba su yarda da musulunci ba kuma. Haka Annabi Isa yana kama da Urwa dan wa. To a nan ne fa fayadlabuhu fayahlikuhu annabi fayuhlikuhu. Annabi Isa sai bibi wato ainihin Dujal sai je ya kashe shi. Summa yamkusun nasu sab'a sinin laysa baina isnaini adawa. Sai mutane su zauna tsawon shekara 7 ba mai fada da juna. Ba wanda zai takara juna ko ya lakaci hancin juna. Tsawon shekara 7 za a yi ana zaune lafiya daga kashe Dujal. To tsabagen zaman lafiya an kore 'yan iska a duniya. Thumma yursilu Allahu rihan baridatan min qibali Sham. Sai Allah ya tura iska mai tsananin sanyi ta wajajen Syria, ta wajajen Sham kenan. Fala yabqa ala wajhi al-ard ahadun fi qalbihi dharratin min khairin aw imani illa qabattuhu. La ilaha illallah. Babu wani abin da zai rage na imani da ke cikin ran mutane ko alheri face iskan sai ta tafi da imanin mutum. Sai a wayi gari hatta law anna ahadakum da kala fi kabadi jabalin, iskan za ta yi ta bin mutane har mutum in ya shiga cikin Wato ainihin tsakiyar dutse, la dakhalat alaihi, iskan za ta bi shi hatta ta qabidahu, har sai ta karɓe shi. Wato za ta zo ta tafi da imanin mutane. Wannan abin zai faru a yankin Syria da kuke ji ana ta ɗauki ba daɗi, wajen yankin Falastinu ɗin nan. To Syria nan da kuke ji ana ta ɗauki ba daɗi, abubuwa na alaman tashin kiyama da yawa a nan za su faru. Nan Annabi Isa zai sako, nan zai bayyana a nan Syria. Duk wani bala'i na tashin kiyama, shi ga bala'i ya yawaita a wajen shekara 50 ba a zama lafiya a wajen nan. Sama da shekara 50 ba su zama lafiya. Fitina ne kawai ta yawa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.